Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban wasanni da aka murza a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta doke Luton Town. Za mu dubi wannan wasa mu ga rawar da Erling Braut Haaland ya taka. Manchester United da Nottingham Forest, United ta sha da ƙyar ta haye rijiya da baya ta shiga zagaye na gaba. Yayin da ita ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool matasan 'yan wasan ta suka ƙara aiki suka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton. Chelsea ita ma ta doke Leeds United ta shiga zagaye na gaba. Duka za mu dubi waɗannan jerin wasanni. Yayin da a can ƙasar Sifaniya ko ake nan ake waina ake toya waina a filin wasa na Santiago Bernabeu, kamar yadda ka sani Alphonso Davies da Kylian Mbappe nan ne hankalin Real Madrid da karkata, yayin da raunin ɗan wasa Jude Bellingham shi ma muke ɗauke da bayani a kansa, da kuma bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona inda ta fara yunƙurin cefano Erling Braut Haaland, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Za mu dubo waɗannan jerin bayanai insha Allah a cikin wannan tattauna da ma sauran bayanai da muke ɗauke da su daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, inda Arsenal akwai bayanai daga filin wasa na Emirates dangane da raunukan jerin 'yan wasa. Jiya dai Allah bai mun ka bayani ba ko shakka ba, wayana ne ta tsiya, amma dai insha Allah yanzu kan na riga na shawo kan matsalar, komai zai tafi daidai. Kuma gashi ne fa sun yi wani abu su ma na daban wanda ban san menene shi ba gaskiya, dan an kwana biyu ban gane fa sun yi irin wannan abun ba. To abu dai gashi ga yadda ya kasance, amma duk da haka ba za mu dakata ba, ba za kuma mu ɗaga kafa ba, kafan mu yana nan akan tutur insha Allah za mu ci gaba da ba da wuta sai har iya inda ƙarfin mu ya ƙara ma za mu ci gaba ko da ƙarfi ko babu, haka nan za mu ci gaba da ka bayani, sai dai in matsala aka samu irin ta jiya. Kwarai ko da gaske karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da Luton Town daga nan za mu faro, saboda ba ƙungiyar ta Manchester City dan wasan ta na gaba Erling Braut Haaland ya taka muhimmiyar rawa a wannan karawa. Erling Braut Haaland ƙwallaye huɗu ya zira a raga, ƙwallaye biyar kai zira a cikin wannan ƙwallo shida da ƙungiyar ta Manchester City ta zira. Kevin De Bruyne ya ba da tallafi an zura huɗu daga cikin ƙwallo biyar ɗin nan. Da aka tashi Erling Braut Haaland an bashi ƙwallo, to shi Kevin De Bruyne me aka bashi? Ya kamata fa su ma 'yan wasan da suke ba da tallafi ake zira ƙwallon nan abu dubu da nasa kyauta, saboda Allah dai. Ka ba da tallafi a zira ƙwallo biyar kawai a tashi ka tafi gida shikenan, ba wani kyauta ba komai. Wanda shi ɗan wasan da ya zira ƙwallo ma an bashi ƙwallo guda ɗaya, amma kai babu komai da aka baka. Gaskiya irin su Kevin De Bruyne ya kamata a samu musu wani abu su ma a dinga ba su, duk da 'yan wasa irin su Mesut Ozil sun yi sun wuce, su Juan Mata duk sun riga sun gama nasu, amma dai Kevin De Bruyne irin su da suka rage yanzu ya kamata su ma a dinga karrama su. In dai ba ya ƙarshen kakar wasa ba ne ya zo 'yan wasa irin su Kevin De Bruyne suka lashe gwarzon ɗan wasan gasar ajin Premier, za ka ga ba wani kyaututtuka suka cika samu akai-akai ba, wanda fa tabbas wannan abin takaici ne ko shakka babu. Amma dai Manchester City ta fuskanci gwagwarmaya a wannan wasa, amma ƙarshe dama an ce nagartan 'yan wasa mafi akasarin lokuta shine yake cewa ƙungiyoyin wasa irin wannan lokaci, kuma abin da yake Manchester City wasa kenan a karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town. Luton Town ba ta da irin 'yan wasan da Manchester City suke da su, ba ta isa ta goga kafaɗa da Manchester City akan kowane mataki ba. City ba sa'anta ba ne, amma sun yi iya ƙoƙarin su ne sun kaga wannan mataki da aka warware ƙwallo har ta kai 3-2 suka ɗan jirkita Manchester City lissafi, musamman bayan hutun rabin lokaci. Amma bayan nan ba wani abu da ya rage face Manchester City ta dinga zura ƙwallaye kawai ana ta lissafi har sai da aka kai shida. Mayu sun farfaɗo sun tashi sun yi aikin su kamar yadda suka saba a wasannin da suke murzawa. Ban yi tsammanin ma za a ɗauki lokaci haka ana bayani akan wannan kara na Manchester City ba, saboda tun da farko ne tsammanin City za su iya shuka wannan tsiya. Ina cikin kallon wasan ma bayan an zo dab da tashi ne ina ga Abdullahi Balalo ya kira ni. Lokacin wayana ta riga ta gama rikirkicewa in ga maka. Ina waya, wayan yana shigowa ban isan ɗauka ba. Haka dai abin aka yi ta buga in ga maka jiya da dare. Shi ma Usman Bala na ga sako sako na WhatsApp duk sun watse yanzu. Ba ni da wani takamaiman sako guda ɗaya da zan nuna yanzu in ce wai gashi yanzu an turo min zan ne da shi, ba ni da ko guda ɗaya. Billahi lazi duk wanda yake son magana da ni da yanzu gaskiya sai ya turo sako, dan billahi lazi ba ni da su ko ɗaya yanzu. Dole ne sai kun sake maimaito su, in ba haka ba akwai damuwa. Billahi lazi. Alhaji Mustapha ma da ƙasar Ghana yana ga masa wai saƙonni na sun gudu, yana ta min dariya kawai, yana ta min dariya, yana ga masa ya sake turo min abin da ya faɗa, sai dariya yake ta kawai, yana ta min dariya saboda waya na ta samu damuwa. Ba komai, ba wani sauran matsala insha Allah. Kai ma zaka shiga hannuna, ai ka bari sai an ci Arsenal zaka zo ka zan zo in same ka, sai na ɗauki fansa, ka sani dama ni zan ɗauki fansa dole dole dole. Mu je zuwa kar ku yanzu kuna ta cin wasa, ai mun ga yadda kuka yi da Porto ƙwarai da gaske, za kuma mu ga yadda za ku sake yi da su, za su zo Emirates ɗin ai kuma a buga. Emirates da kuke takama da shi su waye sun zo sun gani Barcelona an ci su.
Ai ban manta abin da ya faru shekara 2 da ya wuce akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon ba. Ko kakan da ya gabata ne ma, kakan da ya gabata ne da Sporting Lisbon suka wake ku a gasar Europa. Ai ban manta ba. A wannan wasa da Manchester City ta murza dai ko shakka babu ƙungiyar ta taka rawa, kuma ko shakka babu za ta shirya domin ganin cewa ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Dole ne mu yaba rawar da Kevin De Bruyne da Erling Haaland suka taka, kuma akwai mu'amala mai kyau ko da ba gaya maka ba tsakanin waɗannan 'yan wasa guda biyu a fagen daga a filin wasa. Saboda ba kasafai zaka ga 'yan wasa mutum biyu sun haɗa kansu ɗaya ba da tallafi wa ɗaya har yanzu da ƙwallaye huɗu ko biyar a wasa guda ba gaskiya. Amma Kevin De Bruyne da Erling Haaland sun shuka wannan tsiya ko shakka babu. Tsallake bayanai daga filin wasa na wato Etihad ɗin, ko kuma in ce filin wasa na Kenilworth Road, wanda ƙungiyar ta Manchester City ta doke abokiyar karawanta Luton Town ɗin da ci 6-2. Mu koma filin wasan Nottingham Forest, wato City Ground, inda a nan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ita ma da gumin goshi ta sha hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Nottingham Forest. Manchester United ita ma dai a wannan wasa ba wani rawa ta taka na a zuwa gani ba gaskiya wanda ya gamsar. Kawai dai sun buga ƙwallo ne kuma ya tabbata cewa sun samu tikitin dangana zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Tunda wannan shine kaɗai daman da ya rage wa Manchester United a hannunta da ganin cewa ta lashe wani kofi a wannan kakar. Ni kam ina Maharazu ne mai cewa za su ci gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Shi ne yake cewa za su ci gasar zakaru, za su ci waye, za su ci gasar FA, ina yake ne kam? Ni kwana biyu ma ban ji ɗuriyarsa ba ko kaɗan. Kuwa sake shigewa lungun da ya shiga kwanakin baya ne kam. In kun gan shi ku ce ina gaishe shi. Eh, kuma ku tambaya min shi da Allah ya labarin maganar lashe gasar ajin Premier da ya ce za su yi. A wannan karan akwai tarihi lokacin a shekarar ta 1990, lokacin da Sir Alex Ferguson, fitacce kuma masanin mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, ɗaya daga cikin tsofin 'yan wasansa Park Robins shine ya zura ƙwallo, ya tabbata cewa a wannan filin wasa na Nottingham Forest, ya tabbata cewa a wancan lokaci aikinsa Alex Ferguson ya zama da cewa ya tsira, saboda ana jira ne a duke shi a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest a gasar cin kofin FA a sallame shi. To da alama dai Enrique Carlos Casemiro kusan ya haka wa Erik ten Hag. Saboda a shirin da aka yi na tunkaran wannan wasa an bayyana cewa akwai bayanai daga sassa daban-daban da ke nuna cewar United za ta sallami mai horaswa Erik ten Hag. Amma matsalar shine har yanzu babu wani ba'asi da shi su Jim Ratcliffe ya fito ya bayyana a hukumance cewar suna son Ten Hag ya zauna ko kuma za su kore shi. To a nan ne ake jiran wannan bayani. An yi tambaya wa Erik ten Hag dangane da wannan bayani na cewar shin ina ne kan aka kwana dangane da maganar sallamansa daga aiki ko kuma zamansa a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Erik ten Hag ya bayyana cewar shi bai ma dame shi ba abu, ko a jikinsa ko a gajeren wandonsa ko a tafin kafansa. Aiki yake yi, ko da an ba da tabbacin cewar zai zauna ko ba a bayar ba, ya san cewar yana da kontragi a Manchester United har zuwa shekara ta 2025. To duk wannan hayaniyar ba ta dame shi ba. Damuwarsa kawai ina makomar Manchester United, ina akalan ƙungiyar ya sauya, kuma menene abin da ya tasa a gaba a daidai wannan lokaci shine damuwarsa a cikin waɗannan bayanai da suka fito daga bakin mai horaswa Erik ten Hag. United ta dangana wannan filin wasa na ƙungiyar ta wato Nottingham Forest da raunukan 'yan wasa. Kuma Bruno Fernandes da Rafael Varane sun buga wannan wasa ne cikin zafin ciwo saboda raunuka da suke fama da shi su ɗan ma, duk da cewa sun samu damar murza leda a wannan kara. Amma duk da haka rawar da suka taka bata gamsar ba gaskiya. Idan har suka dangana filin wasa na Etihad a ƙarshen mako suka buga irin wannan wasan, ina ga maka billahi ladi kashin sa za su ɗiba. Yanda Erling Braut Haaland ɗin nan yanzu yake ganin gaban sa mallam ƙwallo biyar da ya zira, ai ya gama shirin tunkarar Manchester United kenan. Billahi lazi ga asarar damammaki da suka saka a gaba. Rashford kai, ni ban san me zan ci akan Marcus Rashford ba billahi lazi, wannan kakar baya komai, kawai dai nan ne. Wallahi ban san me zan ci akan sa ba. Alejandro Garnacho shi ma da muke yi ba yanzu gashi yau yayi ƙoƙari ne gobe yaki, yau fari gobe baki, haka dai ake buga wasan a Manchester United. Shi kuma Andre Onana yanzu ba dage, kaga inda yake tura kwallaye ne, idan ka cire kwallayen da ya tura yau, idan ba an ci Manchester ba sai an ci Manchester irin 3-0 ɗin nan kafin ma a je ko, amma Onana ya ture duka abin da aka kawo masa hari. Billahi ladi Onana yana ƙoƙari yanzu ma, ina ga ma Onana yana taka rawa a cikin tawagar Manchester United. Kawai dai za mu jira mu ga karawarsu da Manchester City ne, duba da cewar wannan nasara da suka samu fa ina ga maka ya tabbata cewar tikitin su na dangana wasan kusan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final a gasar cin kofin FA da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool za su buga. To ai kaji inda zancen ya kwana. Liverpool ita ma a gefe guda Wannan karawa da za ta yi da Manchester United ya tabbata cewa ta samu tikitin zagayen wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, bayan matasan 'yan wasan ta sun take taka rawa a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton. Dan ƙungiyar ta Liverpool ba ta da ɗan wasa Muhammad Salah, babu Darwin Nunez, amma duk da haka suka tashi tsaye suka taka muhimmiyar rawa a wannan karawa matasan 'yan wasan ƙungiyar, musamman Jayden Danns, wanda shine taka muhimmiyar rawa ta musamman a cikin wannan karawa, ya tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool ɗin ta samu zagayen na gaba a cikin wannan gasa bayan ta yi gwagwarmaya mintuna 45 na farko, amma dab da tafiya hutun rabin lokaci ƙungiyar sai ta farfaɗo. Lewis Koumas kawai sai ya zura ƙwallo, shikenan. Bayan hutun rabin lokaci shi kuma Jayden Danns ya tashi kawai tsaya ya tabbata cewar sai ya ga inda ƙungiyar ta Southampton ƙarfin ta zai kai, sai ya iya ƙoƙarin sa na ganin cewar ƙungiyar ta Liverpool ta dangana zagaye na gaba a wannan gasa, kuma ta je alƙasin mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool bayan lashe kofi ne gashi yanzu kun sake buga wasa a wani kofin ma kun sake lashe shi. Da alama dai ban kwana da ƙungiyar ta Liverpool take shirin yi wa mai horo Jurgen Klopp zai zo a matakin da ya dace, saboda ana tunanin wannan ban kwana zai kasance mai matuƙar muhimmanci ga Jurgen Klopp mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool, duba da irin wannan rawa mai tawagar 'yan wasan su suke takawa a wasanni masu muhimmanci wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin. Ko shakka babu irin wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Southampton a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, babu ɓata lokaci, ba wani dogon jawabi, Liverpool ta yi abin da ake tsammani, shikenan kawai magana ya riga da ya ƙare. Ita kuwa a karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United, ban san menene ma 'yan wasan Chelsea suke tunani da wasu irin wannan ƙoƙari a gaban raga da suka yi a karawa da Leeds ɗin kamar yadda suka yi a karawa da Liverpool. Ba ban samu damar bakin ba ne ba. Sun same su kawai sun gagara amfani da su. Christopher Nkunku ya samu ta kai Conor Gallagher ma ya fi kowa bani haushi a cikin su, sai gashi ya zo yana zura ƙwallo. To me amfanin ƙwallon da ya zira bayan ya gagara ke a ranar Lahadi fi sabilillahi wa rasulihi? Ya ci Liverpool a ci kofi ya gagara. Haba. Allah da annabi. Kawai sai ku ta wahalar da Pochettino nan kullum, ya zagin yau daban na gobe daban, bayan ga waɗanda ba sa ƙoƙari nan a lokacin da ka san akwai bambanci tsakanin ɗan ƙwallo da kuma ɗan shirme wanda suke buga ƙwallo, saboda babu yadda za a ce an zo lokaci mai mahimmanci, kai da ya kamata a ce ka tashi a matsayinka na mataimakin kaftin irin Conor Gallagher dan wasa mai matuƙar mahimmanci irin wannan, ka ceci ƙungiyar ka kai kake kwafsawa, sai ka zo kuma bayan kwana 2 ko 3 ka zo ka ci wani ƙwallo a gasar cin kofin FA. Allah kar su wani bana haushi. Chelsea ma wahala suka sha wannan wasa. Sun dai tsallake rijiya da baya ne kawai shikenan, sun taimaki Pochettino, amma dai sun fara wannan wasa ma cikin gwagwarmaya ne. Sai daga baya ne suka dan mamaye wasan. Da ya zo yayi wasu sauye-sauye ne ma ya suka sako Conor Gallagher da Ben Chilwell da mai sunan shi Cole Palmer nan, shine suka dan yi ƙoƙari ma, amma dai Allah da Annabi kaga wannan disasin shirmen da yake buga shi ma yana bugun ba da kuskure wa Leeds United wanda suke gasa mai daraja ta biya ƙasar Ingila suna cin ƙwallo. Fernandes shi kuma wannan Mudryk ɗin da ake tuzga shi ma me yasa bai ranar Lahadi ba? Me yasa bai ranar Lahadi? Ni suna ba na haushi kawai shi ne. Ɗan wasa kawai duk suna nan ne kamar ana wani yaya yaya kawai. Allah da Annabi kun dai shiga zagaye na gaba kawai shikenan an wuce wajen. Magana ya riga ta kare. Kullum sai a zo a ta saka matsin lamba akan Pochettino nan. Yanzu gashi an zo ana cewa wai shi ne laifinsa ne ƴan wasa suke ta tafiya rauni saboda salon da yake amfani da shi na horar da ƴan wasa a fagen atisaye. Mun ga an yi wa Ten Hag ma. Shi ma kuma gashi yanzu an da kansa. Bayanan sun ce wai shi mai horaswa Mauricio Pochettino wai shi ne ake so ya sauya yadda yake horar da ƴan wasa a fagen atisaye. Pochettino ya ce bai san zancen ba. In za a yi ƙwallo kawai a yi. Yawa yanzu dai gashi kam ya tabbata ɗan wasa Christopher Nkunku zai jinya na tsawon makonni 3 zuwa 4 kamar yadda bayanai suka tabbatar daga cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, duka dai domin wato wannan salon atisaye da shi mai horar da 'yan wasan Chelsea Mauricio Pochettino yake amfani da shi, wanda shi ne dalilin da ya sanya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ake ganin cewar fa dole ne za a tattauna na musamman da shi mai horaswa Mauricio Pochettino domin ganin cewar an shawo kan lamarin. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ma dai idan kana da matsalar da kake tunanin ya kamata a shawo kanta a jikinka, to ka ba su dama wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine su taka rawa wajen ganin cewa sun sha maka kan wannan matsala ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kama ka magani na musamman, maganin nan na a biyu, wanda magani ne da ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi idan har kana fama da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, ko cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ko ciwon ido, ko tari, ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali, duka dai ka dangana wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu damuwarka domin ganin cewar an baka wannan magani na Me and You ka kuma yi amfani da shi, tabbas za ka yi godiya Za kuma ka gode musu saboda irin rawar da za su taka wajen ganin cewa ka samu sauƙi dangane da irin waɗannan jerin cututtuka. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka maganin Red Lion, shi kuma magani na ƙarfin maza. Idan har kana buƙatar sa, tabbas ka mallaki wannan magani na Red Lion, zaka ji daɗin sa saboda irin rawar da zai taka wajen ganin cewa kai ma ka farfaɗo, ka yi mu'amalar rayuwa kamar yadda kowa ke, saboda magani ne mai nagarta, ga tasiri, ga kuma muhimmanci da amfani a duk lokacin da ya kamata. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka maganin nan na hawan jini shi ma daga wannan shago, wanda idan kana fama da matsalar hawan jini, ka je ka ce musu ga damuwarka, a baka wannan magani a 'yan kuɗaɗen ka kalilan, insha Allah za ka samu sauƙi. Ga maganin kansa shi ma a shagon na Ana Ruwa Herbal Medicine, magani mai nagarta ga tasiri. Akwai maganin wato ciwon ƙoda, duka dai a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Idan ka lalubi wannan shago ka musu bayani, in Allah yarda magungunan sun suka shiga hannunka za ka yi godiya ka kuma ce a ƙara maka da yardan Allah. Za ka iya lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 ko kuma 07033773112, duka dai domin ganin cewar ka tattauna da shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, an baka magunguna masu nagarta domin ganin cewar kai ma ka farfaɗo, ka ci gaba da al'amarin rayuwa kamar yadda ka saba insha Allah. Kai mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. An bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal atisayen da ta yi a filin wasa na Emirates a ranar Laraba, ɗan wasan ta na baya, sabon ɗan wasan ta wanda ya murza wasa guda ɗaya tilo a gasar ajin Premier ya samu rauni, Jurrien Timber ya kasance a cikin jerin ɗan wasa da suka yi wannan atisaye, cikakken atisaye tare da tawagar farko na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda tabbas labari ne mai daɗi ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal irin su Usman Ibrahim, mutanen jihar Kalaba, wanda kullum sai ya tambaye ni kan Jurrien Timber. To ga dai Timber yanzu ya shiga cikin tawagar farko na Arsenal sanya atisaye a filin wasa na Emirates. Tomiyasu da ɗan wasa Alexander Zinchenko su an bayyana cewar ma sun shirya tangaran karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United ne a ranar Litinin, saboda sun murmure sun kuma yi wannan atisaye tare da tawagar farko na Arsenal, inda shi kuma Thomas Partey an bayyana cewa saura kiris jifan yara ya dawo fagen daga ko shakka babu. Shi kan yanzu ya dawo ya taimaka Jorginho. Billahi lazi Jorginho ko zai iya taimaka, amma bayan nan me zai yi? Ba shi da wani amfani. Shi kan ma daga ya dawo ma zai koma haka yake, saboda ya riga tsufa, su bar shi tafi kawai. Shuka ɗan wasa Gabriel Jesus shi ma da ya tabbata cewar an yi wannan atisaye tare da shi dai bayanai sun tabbatar da cewar Arsenal za su ci gaba da haƙuri da shi daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa, wanda ake sa ran nan ba da jimawa zai dafa fagen daga. Ana sa ran daga zaran an karkare kasuwar musanyar, ko in ce an karkare kakar wasa ta bana, Arsenal za ta fita neman ɗan wasan gaba. Joshua Zirkzee da muka kwana biyu muna faɗa da kuma Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya da Napoli su ne jerin 'yan wasa guda biyu wanda ƙungiyar ta Arsenal za ta fita nema 100% domin ganin cewar fa ta mallaki ɗaya daga cikin su domin ya zo ya tallafa Jesus, wanda mafi akasarin lokuta yana fama da raunuka ko shakka babu a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. To ina Isaka mutanen ƙasar Cote d'Ivoire ya ce aka bayani dangane da Victor Osimhen. Na ga Osimhen ya zira ƙwallaye uku a raga a karawar da suka yi a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Ba ruwanmu da su. Osimhen dai namu ne ka, amma ba ruwanmu da su. Su je su da suke na tara ne ko na goma, mu nasara muke so fa Isaka ba ne. In ba sa nasara ba za mu yi maganar sa ba. Amma dai dan wasan mai ƙoƙari Osimhen shine kawai abin da za mu iya cewa shikenan. Osimhen yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari yabba. Yan ƙwallo uku a wannan zamanin ba ƙaramin wahala ne da shi ba. Billahi lazi. Amma dai Arsenal, ina ga a BBC ne bayani dangane da Victor Osimhen ɗin nan, nake ganin danganawarsa Arsenal ba shi ba ne abin da ya dace gaskiya a gare shi, musamman ma shi, saboda in yaje in suka gaba abin da suke tsammani ba ne, benci zai hau ya zauna kawai ta dumama benci. Suna buƙatar ɗan wasa wanda yake son a riƙe ƙwallo ne a kafansa, abin da suke so kenan. Shi yasa su Kai Havertz, su Jesus ɗin suke ƙoƙari a cikin tawagar duk lokacin da suka murza wasa. Amma kaga Osimhen ɗan ƙwallon mu ne wanda yake so kawai a tasa masa ƙwallo a gaba ya bi ta da mugun gudu, ya je kawai ko me zai faɗa ya tare kawai ya je ya ci shi kenan. Ba ruwansa, shi ba ruwansa da a tsaya na wani riƙe-riƙe ana wani a'a, ku saka masa kawai ya fita a guje, shine damuwarsa. To ka gani su kuma Arsenal suna son ƴan ƙwallo ne wanda ake ba su ƙwallo a kafan su dan riƙe su tisa su ba da wannan a ci. A shi Osimhen ba ruwansa, kawai sa masa a gaba ya je ci, shine damuwarsa. To amma dai bari mu ga yadda lamarin zai kasance. Ka san wani lokacin wasu masu horarwa suna sauya tawaga, suna sauya shirin su saboda wasu ƴan wasa. Bari mu ga abin da Arteta zai yi da ɗan wasa wato Victor Osimhen idan har ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta mallake shi. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ko an bayyana cewar ɗan wasa Marquinhos, ɗan wasan baya na ƙungiyar, da yiwuwar zai iya rasa karawar ƙungiyar ta PSG da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wato Real Sociedad wasa na biyu sakamakon rauni da ɗan wasan ke fama da shi. A gefe guda dai an bayyana cewa daga zarar an karkare kakar wasa ta bana, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta fita neman ɗan wasan tsakiya wanda yake tare gida, wato defensive midfielder a turanci, lamba 4, wanda zai shiga cikin togar ɗan wasa na musamman suke buƙatar cefanowa wanda zai zo kama su inganci a wannan ɓangare. Yanzu dai babu sunan wanda aka furta domin ganin cewar ƙungiyar ta PSG ta cefano shi, amma dai za ta fita neman irin wannan ɗan wasa a kasuwar musanyen ɗan wasa mai zuwa. A gefe guda, duba da cewar yanzu kan ya riga ya tabbata cewar ɗan wasa Kylian Mbappe zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a ƙarshen kakar wasa ta bana. Saboda mun ji bayani daga bakin shugaban gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya Javier Tebas, wanda yake bayyana cewa shi wai yana ji a jikinsa Madrid ta kammala ɗaukar Kylian Mbappe. Ba zai faɗi gaskiya ba ne fa, ya san komai, kawai ba zai faɗa ba ne ce su ɗauki shi saboda ba su ba shi daman ya faɗa ba. Shikenan. Idan kai la'akari da ganawar da ta faru tsakanin Kylian Mbappe da shugaban ƙasar Faransa da sarkin yankin ƙasar Saudi Arabia, duka dai wannan gana da suka yi a daren Talata, tunda abin da ma mai Galadima Real Madrid mai kwaye kira da ke nake tambaya na ya so jiya da lamarin ya kare dangane da wannan tattaunawa da suka yi da wannan gana da aka yi. To wannan gana an yi ta ne kawai an zauna an ci abinci ne kawai, an sha ruwa, an ji daɗin rayuwa. Shikenan. Tun daga rahotanni ma sun nuna cewa har ban kwana shi sarkin yayi da Kylian Mbappe, ya ce masa ko ma me ya faru shi dai na masa fatan alheri. Duk da an tambayi dan wasan a wannan wuri dangane da bayani tsakanin sa da Real Madrid, ya ce babu wata yarjejeniya da ta kullu, amma dai duk maganan banza ne, mun sani siyasa ce. Florentino Perez ne fa, Perez ne zai barka gaya waye ne in ba so ka faɗa. Hawa da Allah. Kawai dai yayi shiru ne shikenan aka wuce wajen ce masa to duk abin da ya faru shi yana masa fatan alheri, amma ba a wani tattauna na musamman wanda zai sa a shawo kan Kylian Mbappe ba, saboda Mbappe ya riga yanke hukuncin sa tuntuni, ya bayyana PSG ga abin da yanke, kuma kowa ya riga ya aminta da wannan hukunci da yanke, shi yasa ba za a tsaya na wani dogon jawabi kan wannan lamarin na dan wasa Kylian Mbappe ba ko shakka babu, saboda komai yana tafiya yanzu yadda aka tsara. Kwarai komai yana tafiya, saboda an ga mahaifiyar Kylian Mbappe a birnin Madrid a 'yan kwanakin da suka gabata, wanda ta zo wannan birnin Madrid ne domin ta kammala dukkan wani abin da ya kamata a ce an kammala wa Mbappe ya dangana Madrid, kuma ta zo ta duba gida da ake tunanin za su zauna idan har Kylian Mbappe ya dangana filin wasa na Santiago Bernabeu ya koma murza mata leda. An bayyana cewar mahaifiyar Kylian Mbappe ta kai ziyara wato wajen da Vinicius Junior ke zama, La Moraleja sunan wajen kenan, wanda daga wannan guri zuwa sansanin atisayen Real Madrid Valdebebas minti 5 ne kacal. Sai kuma akwai La Finca, inda a nan Thibaut Courtois da Vinicius Junior suke da zama. A wannan waje ne nan ma ake tunanin ɗaya daga cikin waɗannan gurabe guda biyu Kylian Mbappe mahaifiyar za ta zaɓa domin ganin cewar ɗan wasan ya samu wajen zama shi ma a birnin Madrid inda zai dawo, duba da cewar ɗan wasan yanzu kan saura kiris lamarin ya riga da ya tabbata, saboda an bayyana cewar nan ba da jima ba Kylian Mbappe da ƙungiyar ta PSG a hukumance dukansu za su tabbatar da cewar ɗan wasan ya yi adabo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. An bayyana cewar Mbappe a shirye yake zai ɗauki sabon ƙalubale a tarihinsa na murza leda. Ya bayyana cewar ya gaji da zama a PSG, shi yasa yanzu yanke wannan hukunci na sauya shiga zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Shi ma Endrick abin da yake fama da shi kenan yanzu. Wannan wajen zaman ya je La Revolution kamar yadda mahaifiyar ɗan wasa Kylian Mbappe take, ya je La Finca, duka da ya duba domin ganin cewar ya yanke hukunci inda zai zauna daga zaran an karkare kakar wasa ta bana lokacin da zai dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Na ga maka Mbappe fa yanzu saura iris ne kawai abin da ya rage a zo a kammala abin ne. Shabiu, kai ma na ka tura min sako, amma billahi labi saƙon kan nan ban ji shi ba, saboda kamar yadda na faɗa bani da komai yanzu a WhatsApp, duk sakonnin sun watse gabaki ɗaya, ba wani abu da zan iya zuwa yanzu ga maka gashi in ce ma wai a ya Allah da Annabi ku sake turo sakonnin sai in mayar da ba'asi insha Allah nan ba da jima ba. Ka dai ji bayani kan Kylian Mbappe. Ina Abdul Hala Madrid ne ɗawisun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid shi ma ƙwarai da gaske ka ji bayani kan Kylian Mbappe. Sarkin yaƙi shi ma na masa magana ma wallahi Allah ma kaɗai sani ko ya mayar min da martani ko bai mayar ma, ni ban san ce ma gashi ba. Amma dai WhatsApp na tafi na yadda na muku karo na biyu kenan a daidai wannan lokaci. Alphonso Davies shi ma ɗan wasa ne wanda Madrid take zuwa ko shakka babu. An bayyana cewa yanzu kan komai ya riga da ya kammala, komai ya kammala dangane da tattaunawar contract tsakaninsa da Madrid, wani maganin albashi duk sun riga sun gama mai wuyan, an shawo kan ɗan wasan ya rantaba kan contract wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, saboda yana da aniyar dangana ƙungiyar. Abin da ya rage kawai shine Real Madrid ta shiga tattauna da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. An bayyana cewar makon da ya gabata jami'in Alphonso Davies ya je birnin Madrid Ya je birnin Paris, ya je birnin Munich ta ƙasar Jamus. Ya gana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, ya gana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Abin da ya rage kawai yanzu shine a sani shin ɗan wasan za shi Madrid ne ko ba za shi ba, saboda bayanin dogo ne ƙwarai da gaske, maganan kuɗi ne ake yi a daidai wannan lokaci. Ita PSG, ita Bayern kai afuwan, ba ta so ta rasa wannan ɗan wasa a kyauta, ba ta so ya tafi a banza. To ta riga ta lashe takobinta, idan har bata kulla wannan yarjejeniya da contract ba, to idan kakan wasa ta ƙarƙare sai sun san yadda za su yi su sai da shi su samu wani kuɗi a kansa kawai tafi shi kenan. Ita kuma Madrid dama irin abin da take so kenan. Daga zaran an zo irin ga wannan yi ta yin wulakanci wani miliyan 20 shi kenan, kuma haka nan za a siyar. Saboda in ba ka ba asara za a yi. Nan ne inda ɗan wasan ke so yake, in ba ku sayar ba za su jira shi a banza a wofi su ɗauke shi a kyauta. Kamar yadda suka saka PSG a rami yanzu suka fi. To kaga ƙalubale shi ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Nufin asirin ka kullu shine kada ka bari Madrid su tafi neman ɗan wasan ka. Billahi lazi ba su da mutunci, matsala na da su kenan. Ba su da mutunci ko na minti guda. Amma dai bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Dangane da raunin ɗan wasa Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, an bayyana cewa ɗan wasan yana nan yana ci gaba da yin aiki shi kaɗai a fagen atisaye. Amma har yanzu babu wanda ya sai baka tabbacin cewar shin zai murzale da akarawar Madrid da Valencia. An bayyana cewa ɗan wasan da yana aiki tukuru wajen ganin cewa ya murmure akan lokaci ya kuma dawo ya murza wannan wasa. Amma fa sai yayi da gaske, saboda wannan rauni ana ganin cewa har yanzu akwai sauran aiki a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kan raunin Jude Bellingham na ƙungiyar. A birnin Barcelona kuwa, bayanan da suke fitowa sun tabbatar da cewa akwai ganawa da ta faru tsakanin daraktan Barcelona Deco da jami'in ɗan wasa Erling Braut Haaland na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. An bayyana cewa tabbas an tattauna kan makomar Erling Braut Haaland a wannan ganawa. Mafarkin Joan Laporta shine kawo ɗan wasa wato Kylian Erling Braut Haaland afwan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona domin ganin cewa ya sauya sheka zuwa ƙungiyar ya murza mata leda. Wannan ina ganin wani tafiya ne da Barcelona take shirin yi na ganin ta mai da martani wa Real Madrid kan ɗaukar ɗan wasa Kylian Mbappe da take shirin yi. Wanda ni ma 100% ina goyon bayan wannan yunƙuri da Joan Laporta yake na ganin ya kawo ɗan wasa wato Erling Braut Haaland ƙungiyar ko shakka babu. An bayyana cewa akwai sarƙaƙiya a cikin tattaunawar, akwai sarƙaƙiya a cikin wannan yarjejeniya ƙwarai da gaske, amma baka isa ka ce ba zai yi ba. Komai yana iya faruwa. Saboda komai idan har Joan Laporta ya tasa a gaba yana iya yi domin ganin cewar ya shawo kan lamura, ya san hanyoyin da ya bi domin ganin cewar ya cefano 'yan wasan da yake buƙata. Matthijs de Ligt jami'i ɗaya suke amfani da shi da ɗan wasa Erling Braut Haaland, dama ma Mino Raiola ne, Mino Raiola kuma ya mutu. To akwai ƙungiya da aka buɗe ƙarƙashin jagorancin Mino Raiola, yanzu suke kula da 'yan wasan Mino Raiola a daidai wannan gabar. To Matthijs de Ligt shi ma na cikin su. An bayyana cewar Barcelona ta tattauna dangane da shi, amma ba a isa a ƙaryata cewa an yi magana kan ɗan wasa Kylian Mbappe ba. Ba kuma wanda ya sai ƙaryata wannan ganawa, saboda akwai hotuna da suka wallafa ba mamaye ko ina da ko ina na wannan ganawa da ta gudana tsakanin ɗan wasa Erling Braut Haaland, jami'ansa da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, daraktan ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Bayanan sun tabbatar da cewa mataki na gaba a cikin wannan tattaunawa shine an saka ranar da za a gana tsakanin iyalan Erling Braut Haaland da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na ganin yadda za a fito wannan lamari domin ganin cewar abin ya riga tabbata a hukumance ƙungiyar ta Barcelona za ta mallaki ɗan wasa Erling Braut Haaland na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Akwai yarjejeniya da ke cikin kontragin wannan ɗan wasa. Yarjejeniya an bayyana cewar ba za ta yi aiki ba sai shekara ta 2025, inda a nan ne wannan yarjejeniya da aka sanya kuɗi a cikin kontraginsa fam miliyan 175 daga duk ƙungiyar da take buƙata domin ganin cewar ta ɗauki wannan ɗan wasa. To tun da ba 2024 ba ne, ku fita mana a 2024 ku ce fano shi. Shi ne sai ku yi amfani da damar ku kafin wannan lokacin ya zo. Kada a zo ana wani wallahi tallahi idan ku je kawai yanzu ku ce gashi a baku, an ba za a bayar ba kuma ku sani abin ba zai yi ba, shikenan sai kowa ya tafi gida. Amma dai wannan yunkuri da Joan Laporta yake yi tabbas yunkuri ne mai kyau wanda zai kawo gasa sosai a gasar cin kofin La Liga kuma zai inganta togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Amma bayani shine maganan kuɗi. An bayyana 'yan wasa, wasu daga cikin 'yan wasan Barcelona wanda a wannan tattaunawa an tattauna dangane da yadda za a cefanar da su a kuma kawo 'yan wasa Erling Braut Haaland ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, amma dai da alama tabbas Joan Laporta ya shirya mai da martani wa Real Madrid da Florentino Perez dangane da cefano ɗan wasa Kylian Mbappe Da suke shirin yi a daidai wannan lokaci. Wataƙila wannan labari ba zai daɗi wa magoya bayan Barcelona ba. Su Nura Wailare da kuke ta buɗe ido, kuna buɗe ido, kuna buɗe ido. To wannan bayani dai zai biya muku daɗi ƙwarai da gaske. Ni kan ina fara ne Barcelona ne. Ina Anas ma ya ɓata fa kwana biyu, na manta rasa ma ina suka shiga gaba ɗaya. Billahi lazi. Amma dai an bayyana cewa Joan Laporta, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, ya bayyana cewa ya wato buƙaci mai horas da 'yan wasan Barcelona Xavi Hernandez ya zauna a ƙungiyar na aƙalla kakar wasa guda, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma an bayyana cewa idan har Xavi yanke hukuncin zama, to ƙofar ƙungiyar ta Barcelona a buɗe yake na ganin cewa sun karɓe shi ya ci gaba da aiki a wannan ƙungiya, saboda sun gamsu da rawar da yake taka, sun gamsu da aikin da yake na ganin ya ba 'yan wasa abin da suke buƙata. Kuma an bayyana cewa 'yan wasan su ma a shirye suke na ganin sun kwantar da kai, sun yi biyayya wa mai horaswa har zuwa kowane lokaci zai kai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Joan Laporta ke so Xavi Hernandez ya zauna shine saboda ya san ciki da wajen ƙungiyar, ya san ƙalubalen da suke fuskanta. Kuma an bayyana cewa tabbas akwai ƙalubale na ganin an kame horaswa wanda zai fahimci matakin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona take a halin yanzu. Wanda ni ma na gane wannan bayani gaskiya. Saboda samun mai horaswa matsala ne ba. Billahi lazi, musamman ma idan kai la'akari da cewa in an karkare kakar wasa ta bana da Liverpool ba ta da mai horaswa, Bayern Munich ba ta da shi, Barcelona ma in ta rasa Xavi ba ta da shi. To kafin ma ka yi yunƙuri, wataƙila masu horaswa masu nagarta sun tafi cikin waɗannan ƙungiyoyi da ba su da masu horaswa. Shi yasa wani lokaci gwanda ka riƙe abin da kake da shi. In Luis Enrique za ku kawo, yana da ƙungiya. Hansi Flick ba mu da tabbaci a kansa saboda aiki ɗaya mai kyau. Nan ma na wani ɗan ƙanƙanin lokaci ne, na biyun koransa aka yi. Thomas Tuchel shi kuma gashi nan gashi nan, ku kuna da salon wasa da kuke sa amfani da shi. Kuma ba na tunanin Tuchel zai so ya buga irin wannan salon wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Xavi Hernandez yana iya ƙoƙarin sa ko shakka babu a wannan matakin, amma bayanin da mai horas da shi shugaban Barcelona ya kawo na gwagwarmaya na masu horaswa da ƙalubalen da Barcelona take ciki da sauransu, duk wannan bayani na kan gaba kuma magana ce ta gaskiya. Amma zaman Xavi Hernandez abu ne wanda na san magoya baya ba za su so ba, amma haƙuri za ku idan har ya zauna, ina ga riba ne a gare ku. Saboda ko Madrid in ka duba za ka ga lokacin da suka dawo da Carlo Ancelotti, sun duba kasuwar ne sama da ƙasa, suka ce to yanzu wanda mai horaswa za su kawo mai nagarta wanda zai zo cikin wannan ƙungiya ya tallafa. Aka bincika aka gani, aka ce akwai matsala da ake fuskanta na maganin kuɗi, akwai ƙalubalen dakatarwa a gasar La Liga, akwai ƙalubale na waye, duk dai gasu nan daban-daban. Sai suka ce to su da wanda ya san ƙalubalen ƙungiyar, ya san ciki da wajen ta, ya san duk abin da suka gaya masa zai fahimta. Aka da Carlo Ancelotti. Gashi yanzu Madrid ɗin ta sake gina wani sabon ƙungiya tun baya da Zinedine Zidane ɗin ya tafi, gashi ƙungiyar ta farfaɗo ta kuma ci gaba da taka rawa. To Barcelona ita ma sai ta ɗan haƙurin ɗan takaitaccen lokaci, ta kuma riƙe wani mai horaswa guda ɗaya wanda zai fahimci gwagwarmayar su kafin kuma su ga yadda lamarin zai kasance. Kuma zai iya yiwuwar wannan shekara ɗaya da shi Joan Laporta yake nema shi Xavi Hernandez ɗin ya zauna, na ganin sun shirya ne sun kuma ɗauko shi mai horaswa Jurgen Klopp bayan ya gama wannan hutun nasa na shekara guda ya zo karɓar ki a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Za dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci da ka ƙarshen wannan tattauna. Da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za ka yi subscribe a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a koda yaushe kuma a ko'ina kake a faɗin duniya.